Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma dai ‘yan uwa mun zo muku da wani sabon sirri mai girma. Insha Allahu da yardar Ubangiji, kuma in kuka yi amfani da shi, in Allah so ya yarda, za a ji daɗin sa da yardar Ubangiji insha Allahu. Eh, shi wannan sirri ana yin sa ne dai kamar haka. Kamar da kuka gani ɗin nan, an duk abin da kuka ga yana an bubbuɗa, mun jaye, mun jaye, mun jaye, ga su nan an bubbuɗa su. To insha Allahu, wato ana yin su ne, wato suna ake sawa, kuma iya sunanka wanda kake so ka yi za ka yi mallakar, to iya sunanka kawai za ka sa. Amma fa rubutu ake yi. Wannan abubuwan za ka rubuta mubin bakwai, za a yi kwana 7 ana yin rubutu. Kuma wanda kake so ka mallaka ɗin shi ake so, ma'ana yana shan rubutun. Eh, shi ake so yana shan rubutun. To da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, ko wani mai gidanka ne, ko wata budurwarka ne, ko wata matarka ce ba ta, wato ba ta baka wato irin girmamawa ɗin nan, irin girmamawa na miji da mata, ta raina ka kenan. To insha Allahu za ka iya yin wannan da yardar Ubangiji. Ko ɗanka in kana gaya mar magana ya ƙi ji, to insha Allahu ka yi mar wannan. Wannan kai a yi ta kwana 7 insha Allahu da yardar Ubangiji. Amma fa iya sunanka kawai za ka na sawa a ciki, sai kana ba shi yana sha, ko kuma kana ba ta tana sha, ko kuma wanda kake so ɗin ko shi mai gidan kana ba shi yana sha. Eh, insha Allahu da yardar Ubangiji in aka yi wannan, to insha Allahu za a samu nasara. Eh, amma kwana 7 ake yi. To in Allah ya so ya yarda, ‘yan uwa, duk dai wanda dai kake so ka mallaka a cikin wannan lamari, to kai wannan aikin in Allah ya so ya yarda. Wannan mallaka ne mai ƙarfin gaske, amma shi iya sunanka kawai ake so a sa. Kuma in ka sa iya sunan naka, wanda kake so ka mallaka ɗin shi za a bi ya sha rubutun, ba kai ba. Shi za a bi ya sha rubutun, ko waye ne, ko mai gidanka. In dai kana tunanin za ka yi ma rubutu ka ba shi ya sha, ko kuma za ka ba ta rubutu ka ba ta ta sha, ko budurwarka, ko kuma wanda kake so ka mallaka, ko kuma duk dai ko ɗanka, ma'ana in ya ƙi jin maganarka, baya jin maganarka, to insha Allahu za ka yi mar wannan da yardar Ubangiji. Kuma duk abin da ka gaya mar wato zai bi insha Allahu. In Allah ya so ya yarda, duk maganar da ka gaya, in dai aka yi wannan da yardar Ubangiji, duk maganar da ka gaya mutum, to insha Allahu shi ya bi ta. In Allah ya so ya yarda. Eh, ‘yan uwa, kuma da Allah duk majamu'a ta cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. Eh, da kuma insha Allahu kamar gudunmawa dai, insha Allahu ba za mu ƙi kawo muku kowace irin gudunmawa ba, sai dai in har sha'aninmu bai zo kai kan wannan gudunmawa ba, in Allah ya so ya yarda. Eh, in Allah ya so ya yarda, ‘yan uwa, za mu yi ta kawo muku dai abubuwa dai da yardar Ubangiji, duk abubuwan da ya kamata za a saki. Eh, in Allah ya so ya yarda. Amma dai muna jan hankali da kuma faɗakarwa. Dukkanin abubuwan da dai mutum zai yi, wato ya yi su dai a bisa ƙa'ida. Eh, bisa ƙa'idar kuwa ita ce, in dai mutum ka san ba aure za ka ba, ka ga ai bai kamata ka ga shi wancan ka ɓata mar lokaci ko kuma kin ɓata mar lokaci, ka ga duk wannan duk ya zama abin kamar shirme kenan, ko ba haka ba? To shine muna ta jan dai hankalin ‘yan uwa da shauransu. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu duniya da lahira.